Mas'uliya da muke ciki a yanzu na tsoro da rashin tsaro suna akan matakai da yawa, tun daga mataki na gida a wajen iyaye. Iyaye su ne ya kamata su zama hanya, su zama sila na samun tsaro yadda 'ya'yansu za su zama shiryayyu ta yadda ba za su zama barazana ba ga al'umma a nan gaba. Rawar da iyaye za su taka mafi muhimmanci daga cikinsu shine akwai ƙoƙarin samar da ilimi ga wa'innan 'ya'ya da Allah ya ba su. Sanda aka yi ƙoƙari aka ɗora zuri'a akan neman ilimi na addini musamman, sannan kuma ilimi na sana'a saboda yanayin rayuwa, to an kama hanyar da ake sa ran shi wannan yaro tunaninsa ba zai kai zuwa ga abin da zai zama matsala ba ga al'umma a nan gaba. Daga cikin abin da iyaye za su kula da shi har ila yau shine a yi ƙoƙari a magance kallace-kallacen zamani wa'inda suna koyar da ta'addanci musamman. A yau ɗin nan ina zaune a ofis da yake mu malaman makaranta ne, muna kula da malaman makaranta, sai ga wani rahoto ya zo mana daga wata makaranta cewa a yi garzaya, a yi maza maza, ga wani yaro can an tafi da shi asibiti. Wasu yara sun haɗa hannu, sun haɗa hannu, sun ɗaga shi, sun ɗaga sama, sun sake shi ya haɗo ƙasa. To wa'annan yaran dai ba mashaya ba ne, ba ƙwaya suke sha ba. Ya aka yi suka koyi a ɗaga hannu, a ɗaga mutum, a sake shi ya haɗo? Yana da alaƙa da kallace-kallace wanda a cikin kallon za a nuna cewa ga mutum an mushi haka kuma ya miƙe ya tafi, sai su ɗauka shi ma wannan an mushi zai miƙe. Har shi ya sa wasu daga cikin malamai magabata suka ce hatta katun da muke ganin shine mai sauƙi sauƙi bai kamata muna bari yara suna kallon shi ba, saboda yaro sai ya ɗauka akwai wata halittar a matsayin katun ɗin. Da bayanai da suka yi mai tsawo, duka wannan matsala ce wadda malamai sun sa hannu a kai dangane da al'amarin. Amma dai mafi haɗari shine kallace-kallacen da muke kallo wanda ake koya da faɗa, kaga ana harbe-harbe, kaga yaro kana shiga gida, ɗanka ne fa, kana shiga wasu ya makale a bakin kyaure, kana shigowa, yau na kashe ka baba. Ko duk baya faruwa jama'a. So akwai buƙatan, to yanzu wanda ya saba da wannan, in abin ya ginu da shi har ya girma a haka bai samu control ba, shin ba zai zo ya practical ba? Ai daga theory sai practical. Ga su wannan ƙananan yara a primary level fa, yau ɗin nan aka yi abin nan. Iyaye daga cikin hanyoyin da za su bayar na taimaka ma tsaro shine ya zama su duƙufa yi ma 'ya'yansu addu'a, kada su riƙa tsine ma 'ya'yansu. Ga malamin zaune, na sha jin karatukansa wajen kwaɓa ma iyaye akan tsine ma 'ya'yansu da barin su haka nan sakaka. Akwai wani abu da na taɓa ji a bakinsa, ƙila malam ya mance, amma dai ya san in ya ji kalmar zai ji irin kalmominsa ne. Yana faɗa ma iyaye wai dan me za su ɗauka 'ya'ya mata kaɗai ne ake tsarewa, sai a ƙyale 'ya'ya maza su ta neman jan magana a waje, su ta faɗace-faɗace, sai a ce ai maza ne su, wai mata ne ake kula. To kaga duka wannan dole iyaye su ɗauka da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata duka tsare su ake, ba ba su dama ake su kama yawace yawace ba a banza akan titi. Daga nan wasu yaran suke koyan zage-zage, suke koyan faɗace-faɗace, sannan wasu daga cikin abokanansu su ja su inda za su koyi wa'innan ta'addanci. So iyaye lallai su duƙufa wajen yawan addu'o'i ga 'ya'yansu. Saboda yanayin lokacin da muke da shi zan bi matakan haka in ɗan jijjefa, kuma na san irin wa'innan karatuka dama alhamdulillah ana cin karo da su, sai dai ƙara tunatarwa a kai. Matakin iyaye kenan.